Du'a'u man usiba bi musibatin, addu'ar wanda musiba ko bala'i ya same shi. Allah ya tsare mu. Duk wanda wata masifa ko wani tashin hankali ko baƙin ciki ko damuwa ya same shi, to ga abin da shari'a ta ce rinka faɗa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ummu Salama ita ta ruwaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce ma min abdin tusibuhu musibatun, babu wani bawa da masifa za ta same shi ya daure ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahu Allah fi ma'siyati, face sai Allah ya bashi lada a fi musibati, a cikin musibar da ta same shi, kuma wa akhlafa lahu khairan minha, kuma tabbas zai Allah zai canja masa ya maye masa da mafi alherin abin da ya rasa. Duk wanda Allah ya taimake shi in dai musiba ta same shi yana wannan addu'a: inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, gare shi za mu koma. Allahumma ya Ubangiji ajurni fi musibati, wannan musiba ta same ni ya Allah ka bani lada akai. Ina duk wani bala'i musiba ya samu bawa in dai mumini ne, tunda ransa ya ɓaci ya shiga damuwa, ai lada za a bashi ai. To sai ka nemi ɗin Allah ibaka ladan. Ya Allah ka bani lada a wannan musiba, sannan kuma ya Allah ka maye min, Allah ka canja min da mafi alkhairin wannan abin da na rasa. Ummu Salama ta ce ita kam shaida ne akan wannan addu'a. Lokacin da mijinta Abu Salamata Allah ya yi masa rasuwa ya cika, sai take cewa tab, ni ko yanzu waye zan samu a duniya wanda ya fi Abu Salama, waye ya fi mijina alheri? Tana shakkan wannan. Annabi ya umarce ta ya ce to ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya umarce ta da ta yi wannan addu'a din. Ta ce kawai dai ta yi tana yi, amma waye ya fi Abu Salama? Tunda an ce za a maye maka da wanda ya fi naka ko da abin da ka rasa a canja ma da mafi alheri. Tana nan kawai sai gashi annabi ya aiko ya ce a gaya mata yana son ta zai aure ta. Yanzu Allah bai canja mata da wanda ya fi Abu Salama ba, saboda a lokacin bata taɓa tsammanin annabi zai aure ta ba, tunaninta ma ina, saboda ta tsufa, tana da shekaru da yawa, ga 'ya'ya ko 'ya'ya, sannan kuma tana da zazzafan kishi, sai take ganin kai ba lalle ba ne annabi ya aure ta. Ta ce yayin da Abu Salamata shine Abdullahi ibn Abdul Asad mijinta kenan, Allah ya masa rasuwa, sai gashi kawai annabi ya turo ce yana son ta zai aure ta. Daga nan ta ce ka lalle ko wannan addu'a ta yi. So ya jama'a, duk wanda ya rasa wani abu ko wani abu ya kubuce masa, haɗarin mota ne, mutuwa ne, gobara ce a kasuwa ko a gida, wani bala'i ne, gashi nan dai hasara ce, karayar jari ne a kasuwa, aiki ne aka kore ka, matsayi aka rage maka a wurin aiki, ko kuma wata dama ce ka samu kake ganin wani ya tare maka, kurin kai wannan addu'a da kyakkyawan ikhlasi da imani da Allah, tabbas Ubangiji zai karɓa maka kuma zai canja maka. Wannan riwayar Imamu Muslim ne da ita a cikin sahihinsa. An fahimta ko?